Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da ita Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, abubuwan da suke damun mu Allah ka yaye ka ɗauke mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi da ya alƙawari zan ci gaba da topic ɗina mai taken dokin kara. Wannan dokin kara ne kashi na biyu. ‘Yan uwa, bari mu fara ta kan Sidra. Mutane da yawa suna ta kira na a game da Sidra magaryar alkhairi. Abin da ya faru a kan Sidra, mafi yawancin mutane ya kamata su natsu aƙalla. In aka natsu za a nemo bakin zaren. Sai mutane suke sauri. Kuma at the end of the day, irin waɗannan abubuwa in suna faruwa, waɗanda suke da ƙarancin fahimtar sani a kai su suke faɗawa koman kuskure. Kuma yana ɗaya daga cikin laifuffukan mu waɗanda mutane suke sauraron mu, ya kamata mu nazarci abu nazari tukunna. To amma muna fito da abin da wuri kafin mu fuskanci menene yake so ya zo. Na farko abin da za ka fara kallo ni an ce one human verified, sai aka ce one account. Wanda ya kasance a tantance ya kasance yana da account guda ɗaya. Ba an ce ba ne one device one account. One human verified one account. Daga ƙasa sai suka rubuta start. Daga ƙasa sai suka ce you have an account. Ka fara, me za ka fara? Sidra. Daga ƙasa kuma sai aka ce a'a, ni ina da shi, to sai ka danna wannan I have an account ɗin. In ka danna shi zai fito maka da column, za ka ga sign with Google kamar dai yadda ka sani. iOS ƙarshe sign with email, ƙarshe dai gashi nan. Sai ka sa Gmail ɗinka, sai ka nemi code. To a iya nan ma ba sai ka wahalar da kanka ba. Za ka ga suna baka cewa 52 seconds you try. In ma ya tafi ba za su baka code ɗin ba. Me za ka yi ma kanka alerting a matsayinka na wanda kake bincike? Sai ka gane cewa akwai issue of a network. Sai ka haƙura ka jira. Har yanzu ban shiga Sidra na ba. Tunda na ga na yi ma mutum ɗaya, na yi ma mutum biyu, sai na fahimci suna da matsalar network. So menene zai faru in ya tafi? Zai kai ka kan KYC port ne. In ya kai ka kan KYC port, abinda za ka kalla daga sama za ka ga an rubuta verified. To me zai sa a zo mu zo mu faɗa ma 'yan uwa cewa za a ƙara yin wani KYC? To menene dalilin yin wancan KYC da mutane suka biya kuɗi? It means babu taimako. Wannan KYC na biyu da zai fito zai baka dama ne da za ka iya yi ba tare da ka kashe ko da sisin kwabo ba. In baka yi ba. In baka yi mene ba, baka yi ba. Kana da account ɗin da ya kasance is not verified, to za ka ɗora start ne. Start za ka ɗora. Zai kai ka kan KYC, zai ce kai adding documents ɗinka a wajen. In ka je shi kuma fa zai baka cewa babu liveness. Liveness ba zai yi maka ba. Sannan ka juya ka ɗauki hoton kyamaran is not settled. Me zai nuna maka? Suna developing a gefen wannan gurin. Sai ka haƙura ka jira. Waɗanda suke ganin deactivation fa, deactivated akan inda na ɗauka na ɗora su, wannan network glitch ne for now. Saboda dukkanin abin da bai da network da ƙarfi bai tafiya smoothly a yanda aka tsara shi. So za ka iya ganin komai. So sai ka yi haƙuri, sai ka jira. So shawarar da nake ba ma mutanenmu shine duk yanda za ka kalli Sidra dole ne ka yi mata haƙuri for now. Duk yanda kake so ka yi mining Sidra dole ne ka yi mata haƙuri for now. Dole ne. Saboda na farko protection suke buƙata, security strong one. Kuma duka waɗannan abubuwan ba suna yi dan kai ka samu natsuwar mu'amala ne. So ya kamata mu yi musu uzuri. Ya kamata. Yau in ka kalli Sidra ta gefen da ba su maka adalci ba, akwai mutanen da suke kallon shi ta gefen da suka yi musu adalci. In ka kalli cewa Sidra ba su kyauta maka ba, ajizantaka ne na ɗan adam, dole su yi maka. Kai kanka kana saɓa ma kanka, balle abin da wani ne zai yi kai ka amfana. To a daidai nan gurin ina ba ma Sidarians haƙuri. Dan ba wani abu da kake tunani za ka ci bilis a kan shi, babu shi. In ma kana tunani a haka ne, to ka ɗauka ka aje shi. Ya kasance ka yi building kanka with patient. Dolen ka ne, dole ne.
Sai ka yi haƙuri. Dole ne ka yi haƙuri. Saboda mene? Data muke sawa. Haka ne? Mu yi browsing, haka ne? In not less than some second ka sa wannan datan kai browse, kai claiming, what next? Za ka fita ne, you go and do other things. Kuɗin da kake kashewa on data, time ɗinka, you understand, energy ɗinka, fine. Kamar you are a worker ne, you understand, and you are expecting payment at the end of the month. So ma'aikatan gwamnati sun sha yin aiki ba a biya su albashi ba na tsawon watanni. You understand? Ba wani abu a rayuwa da ɗan adam zai yi sa ya ce ba zai samu tuntuɓe akan wannan abin ba. In kana tunanin haka ma, ka yi haƙuri, ba zai ma yiwu ba, ba zai yiwu ba. So in ka kalli su Sidran, how many billions suke kashewa? Ba zan manta ba, akwai wani bincike da na taɓa yi on software engineers ɗin da suke nema. Yahudawa ne suke da shi. In ka ji kuɗin da suka zuba musu, wallahi sai ka miƙe tsaye. They are spending billions of money just because suna son wannan abin ya tabbata with a good vision da suke da shi on the ecosystem in order su yi align ya kasance sun yi tafiya daidai da Web3. So ya za a yi? So amma abubuwa sun zo ga yanda suka kasance. So the only thing, mu yi haƙuri. Wasu ma yanzu in suka yi signing ɗin shi da Google, yana buɗe musu dashboard ɗin. Amma sai ya nuna musu kuma they need what? To reconnect their what? Wallet. Zai nuna musu su connecting wallet ɗinsu again. So amma menene zai faru? Sai kai cycling network issue, sai ka zauna lafiya. Ina ga in muka yi hakan za mu samu haƙuri, kuma rayukanmu da zuciyoyinmu za su yi sanyi. Allah ya datar da mu. So abu na biyu, abubuwan da suke wakana a game da kasuwar crypto, bloodbath ɗin da ake kai ga escalation of the war ɗin nan ya ƙara dawo wannan yaƙin. So me ka gani? Sun faɗa ma duniya cewa za su aiwatar, kuma mafi yawancin mutane sun ɗauki abin kaman wasa. Sun yi diagram na 2026 economic diagram, sun sako shi a duniya. Mun gani. So ba wani abu da zai zo ni da nake gani da zai bani mamaki cewa ya zo. Saboda me? Saboda they inform you people, sun sanar da ku in disguise. Masana nazarin tunani waɗanda suke iya kallon abubuwa su fassara sun fassara muku da Turanci. Akwai waɗanda suka cirato shi suka zo suka fassara muku da Hausa. Za a buga World Cup a ƙasan America, an nuna. Za a yi yaƙi, kaga rocket yana tafiya, wannan an nuna. Za ka ga cewa tankokin mai da abubuwan kaya waɗanda suke bi ta ruwa za a datse, an nuna muku. Za a yaƙi mutanen da suke shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi waɗanda suke yi musu kansu allura, an nuna. Wa ake tunani? Immigrant waɗanda suke zuwa wata ƙasa neman aiki. Yanzu su wa ake dawowa da su ƙasashensu? Waɗannan mutanen, saboda ana tunanin 'yan ƙwaya ne, cocaine pushers and other drugs activities. Za a yi resetting on economic policy, new way with a great reset. Me ake yi? Kasuwar duniya za ta yi ja, waɗanda aka sa takuba haka suka yi crucifying ɗin gurin. Me kake gani yanzu yake faruwa? Cristiano Ronaldo ya buga ƙwallo, me ake bugawa a America yanzu? A jikin cake ɗin an rubuta 250 years. On July 4th, America za ta cika shekara 250. Bayan nan, what do you need again? So wannan abin duk da ya faru akan wannan diagram ɗin, ku nema ku kalla, za ku ga ba abin da baya faruwa a ciki a duniya yanzu. Shi arne kawai a bar shi da Allah, a bar shi da Allah. Yahudu ka bar shi da Allah, Nasara ka bar shi da Allah. Saboda azzalumi in ya gawurta sai dai ka ce Allah ya isa. So a wannan abin, before wannan zuwan, there is a lot of mutane da shawarwari yake zuwa gare su cewa in kana da irin kaya da ka siya on stock exchange, ka withdrawing kuɗinka tun a baya, ka samu wani asset na gida ko fili ka siya. Mutane an faffaɗa musu waɗannan maganganun, wasu sun ji, wasu kuma tsautsayi da fitar rabo. Yau an waye gari mutanen da suke yi asara, wallahi ba za ka yi ƙirga adadinsu ba. A iya space ɗin nan na ce zan lissafa muku mutanen da suka faɗa irin wannan abin, wallahi sai kun tausaya musu. Ni ban fita ba, na siya tokens, kai baka fita ba, ka siya tokens, wancan bai fita ba ya je stock exchange, wancan bai fita ba yana forex trading, wannan bai fita ba yana binary, duka gashi duk me muke yi ya kasance abokin damo guza ne. To amma at the end of the day ba dariya za ka yi ba, ba Allah ya ƙara za ka ce ba.
Saboda abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Duk abin da ya ci gwari, wallahi kadara ba a bakin komai yake ba. In ka ga ka zauna kana ma Bazazzagi dariya, to Bakano ka kuka da kanka. Bai yiwu sarkin Nufawa ya ɗaga ma Katsinawa ƙafa saboda yana tunanin za su taɗiye shi. In ka duba abubuwan da suke faruwa a duniya, ya ishe ka ya zama maka izina ko wa'azi. Amma at the end of the day, me muka ɗauka? Me muke yi? What are we thinking? Ina za a je? Saboda dai economically, in ka kalli situations na duniya, ba sai wani ya zo ya riƙe hannunka ya maka nuni ba. In baka ji a aljihunka ba, kana ji a jikinka. In baka ji a jikinka ba, kana ji a kasuwancinka. In baka ji a kasuwancinka ba, kana ji a gonarka. In baka ji a gonarka ba, kana ji a dukkanin wani lungu da saƙo. Saboda yanayin tattalin arzikin a duniya ya zama labari. So great research ne. Amma me yasa muka kasa janyo hankulanmu mu kalla? Saboda mun kasance an ɗora mu akan dokin kara. Yanzu a zahiri ake so a tafi. Mutanenmu suna taurin kai, suna nuna kuma ga abin ya zo ya tar da su har gida. Yau za ka siya data, wannan lambobin da aka ƙaryata su ake baka. In za ka siya kati, wannan lambobin da ake ƙaryatawa su ake baka. In za ka tura kuɗi, wannan lambobin kake mene turawa. In kana da kuɗin na takarda ka kai ma mai POS, a gabanka zai karɓa ya cire fee ɗin shi as an service da zai maka, kuma ya tura ma wanda ka bashi kuɗin lambobi. In za ka sayi katin wuta, wannan lambobin ake baka. So the world have turned into digital. Wannan abin da kake gani, za ka iya ganin mutane sun hau mota ko sun hau acaɓa, in ka je su ce transfer zan ma. 'Yan acaɓan ya kasance in baka da Opay, kana da Moniepoint. It has come, my brother. The only thing abin da ya kamata kai positioning kanka in a place whereby kada yaƙin ya ci ka. This is what I'm telling mutanenmu. Yanzu in ka kalli tarihin kuɗi, a yanda ake ƙirƙiran kuɗi a duniya, ka zo ka kalli Sidra da Pi. Da zan rantse ni ba zan ma yi kafara ba, zan ce a kan Pi da Sidra har in yi materializing, ban yi tunani nan da shekara 100 za a ƙara ƙirƙiran wani abu kamar Pi da Sidra ba. Amma ka yi haƙuri yi materializing, ka tabbatar da haka a tattare da kai. Saboda mene? Regulations ɗin da duniya ta zo on Clarity Act ɗin da za a yi signing based on genius activities. Ka gani, Majalisar Najeriya ta zauna ta yi approving crypto as an legalized framework da za a yi amfani da shi. Blockchains and crypto enthusiasts na duniya suna nan suna ta rubuta petition akan a zo a zauna on Clarity Act ɗin nan su san inda aka dosa. Saboda asaran ta yi mene? Ta yi yawa. Pi sai ya kasance ya yi positioning kanshi on a security basis. Ta yaya? Ta yanda za ka iya zuba hannun jarinka da zai kasance kuɗin yana nan bai rushe ba kafin kai hamma. So how do you think? What do you think? What are you expecting? Position yourself. Saboda ana farawa. You are the one to smile fa. Ba wani ba ne zai ma dariyan, kai za ka yi. A baya na sha wahala, na kasance na jure ma ɗan kira da ɗan da tusar baki. Na kasance na zama mahaukaci, amma yanzu ni ne mai hankalin. An ce za a kai ni Dawanau, amma ni nake da dawa. Waɗanda suke adawa da ni sun shiga dawa. Duk irin waɗannan abubuwan za su dinga kawo maka, to kar ka kyara dukkanin kowa. Ka yi haƙuri. Duk abin da ka yi haƙuri a kan shi, Ubangiji Ta'ala zai maka sakayya na alkhairi. Wallahi duk abin da nake yi na wannan abubuwan guda biyu, Allah ya sani ni haƙuri nake yi. Saboda na tabbatar da cewa in dai za a murza, to gyaɗa za ta yi maiƙo, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma ba wani abu da yake danna wuta illa ruwa, kuma in ya danne ta nishi ma ba za ta iya yi ba. 'Yan uwana Sidarians Pioneers, mu kalla mu natsu. Kada ya kasance mu koma mu zama jani talau. Kada ya kasance mu jifan gafiyan ƙwaidu. Kada ya kasance ja ya faɗo ja ya ɗauka. Kada ya kasance, kada ya kasance. Ya kamata ne mu tsaya tsayin daka. Ku kalli yadda duniyar take bi, ina take ci, cinye jalukan mutane take kamar wutar gobara. Ka kalli babban sallah yanda ta zo ta wuce, waɗanda suke yanka shanu sun koma suna siyan kifi su raba, waɗanda yake layya ya koma babu kuɗin layya, wanda yake kaza wanda yake kai, mutane sun koma da raguna ba ai ma yi layyan ba. Mutum yanzu a Najeriya wanda yake da iyali da komai bai da wani future illa ya za a iya ci abinci.
Ina ƙasa? Saboda mun hau dokin kara. Mun hau dokin kara. Shugabanninmu ƙarya suke mana, sarakunanmu ba za su iya ba, malamanmu labari ne, masu arzikin yankinmu sun gudu sun bar mu, ba sa iya zama a cikinmu, sahun sallah mun daina ganin su. Saboda dalili mene? Rashin tsaro. Rashin tsaro. An ɗora mu akan dokin kara. Dokin kara. Yau, ka kalli abin da Very Dark Man ya yi. Yara aka sace fa su ɗaya, yara aka sace su ɗaya a kudu, su ɗaya, su ɗaya aka sace yara a kudu. Amma ba za ka yi ƙirga abin da aka yi muku a arewa ba. Kowa ya yi folding hannu, sai dai ya zo ya bi gwamnati a kafafen yaɗa labarai saboda yana tsoro kada a kama shi. An ɗora mu akan dokin kara. Mutane na maulidi an wurga musu bama-bamai. Mutane suna kasuwanci an saki bom, ba a saka ma ɗan ta'adda ba. Ya kake tunani waɗannan mutanen za su zauna lafiya? Babu rana wallahi. Babu rana. Bahaushe ya yi wata magana ya ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ya ce ka shafa ma naka ruwa. To maguzanci ne, individualism ne. Abin da 'yan kudu suka yi mana kenan, gemun mu ya kama da wuta, su zo su ɗibo ruwa mu su taimaka mu kashe gemun mu saboda kada nasu ya kama. Dariya suke mana suna mu kashe kanmu. Yau an wayi gari ga abin a yankunan su lungu da saƙo. Saboda shi shairi ɗan aike ne. Wallahi kamar yadda alkhairi yake, in ka aiki alkhairi zai dawo maka, haka in ka aiki sharri wallahi sai ya cimma, ko ba daɗe ko ba jima, dole ne. To yanzu mu kalla. Very the Dark Man influencer ne. Kawai let's say a ce kamar freedom fighter ko kuma ka kira shi kamar irin human rights activist ne. Tunda shi ba mawaƙi ba ne, ba ɗan rawa ba ne. Amma ka kalli abin da ya zo ya yi, an sace yara. Har almajirai an ɗauka a arewacin Najeriya. An kwashe 'yan makaranta. A nan Kaduna an zo forestry da yake can jikin Mando an ɗiba 'yan makaranta. Ba wanda ya iya zuwa ya ce "Bring back our girls." Iyayen suke ta fama, yara mata aka ɗiba aka shiga da su daji. Har Allah ya sa aka fito da su. Babu. Yau Very Dark Man ya yi stunning, ya je Air Force Base na Abuja, headquarters na Air Force na Abuja. Ya riƙe loudspeaker ya kalli sojojin sama. Ya ce ya rantse da Allah ya sani ana biyan su budget duk shekara, su kawai waɗannan sojojin sama, 400 billion. Ya ce amma kun kasa ɗaukan jirgi da muke da mai, ba matsalar mu ba, ku shiga daji ku confronting it. To me amfanin kuɗin da ake ba ku duk shekara? Ya kalli sojoji ya ce musu kuna da dama ne kafin damar ya ƙwace muku. Nan da shekara 10, nan da shekara 35, ya ce mafi yawancinku kun yi ritaya. Stood right in front of the army and police blocking the Ministry of Defense and told them the truth they don't want to hear. Sai ya faɗa musu gaskiyar abin da ba sa so su ji. He said, after 30 years of service, bayan shekara 35, there will be nothing to show for it. Ba wani abu da za ku iya nuna ma mutanen Najeriya. Wasun kuma sun zama gawa. You have a gun, kana da bindiga that you cannot use to protect your own family. Ba za ka yi amfani da wannan bindigan ka kare 'ya'yanka da ahalinka da iyalanka da mutanenka ba. But you are using it to protect this terrible government. A'a, kana amfani ne ka kare waɗannan azzaluman shugabannin. They travel by flight. In za su yi tafiya jirgi a sama suke tafiya. But you travel by road. Kai kuma da ka sa uniform ɗin nan ta titi hanya akan mota kake bi because you cannot afford it, saboda baka da kuɗin da zaka iya biyan jirgi. He was not talking to the enemy. Ba wai yana magana akan makiya ba ne. He was speaking directly to the soldiers. A'a, yana yi ma sojojin bayani ne dalla-dalla. And officers themselves, ga wasu manya da suke da ofisoshi a ciki. That's what makes the difference. Abin da ya kawo bambancin kenan. He did not just confront the system. Ba wai a'a ya zo yana confronting system ba ne. He reminds them, yana so ya tuna musu ne wani abu da suka manta su sojojin ƙasar nan. Holding the guns, that they too are the victims. Duk da kuke riƙe da bindigan, kar ku manta ma fa kuma kuna ciki. Of the same system, a cikin wannan ƙazantacciyar gwamnatin they are protecting, kuma su kuke karewa. The real problem is not the man. Matsalan ba wai su sojojin da 'yan sanda da federal civil defense da custom da immigration ba ne. Su da suka sa kaki, matsalar ba daga gare su ba ne. Matsalar is the system that put guns in their hands.
A'a, system ɗin gwamnati ne ya ɗauki bindiga ya ba su a hannunsu and turns them against their own people. Sai kuma ya karkata ya juya su akan mutanensu. Sai aka yi wiping tunaninsu saboda kada su gane. Yau General, Major General ɗin soja yana daji. An kashe sarki mai wuƙar yanka. Sojoji sama da tara a nan wajen gefen ina ne, wajen hanyar Mai Giginya. Haka aka buɗe musu wuta. Aka kashe su. So the men in uniform, ku da ya kasance kuna cikin kaki, there is still time to wake up. Akwai dama da ta baku da za ku iya farkawa daga mugun baccin da kuke yi. Because one day, kada ku manta, wata rana, the uniform will gone. Wannan kakin da ka sa za ka cire, ka tsufa ko ka yi ritaya. The salary will stop. Albashin da ake tura maka zai dakata. Ba za a ƙara tura ma ba. And you return to your village, sannan za ka koma ƙauyenka, ƙauyenku, ƙauyukanku to face the same poverty. Sannan wannan talaucin da kuka gudunmawa ya ce yana nan yana jiran ku a ƙauye. Ba ka ganin su akan a biya su fansho suna kwana a titi? Baka taɓa ganin sojoji ba a titi suna? Ka je Abuja ka ga dattijo da kaki da mukami kamar zai karya mai wuya, amma an riƙe mai 30,000, wani ma 20,000 ne bai gani ba. Bayan ka je ƙauyen ku ka koma, wannan talaucin da zai kwankwatse ka. Sannan akwai bandits kuma, the same bandits and the same insecurity, rashin tsaron still yana nan, and we used to shield others from. Amma da ya kasance kai mai ba da kariya ne. So that day, wannan ranan, you remember this moment and ask, why didn't you do the right thing? Za ka tambayi kanka, me yasa da na samu dama ban aiwatar da abin da ya dace ba? Da kanka za ka tambayi kanka while you had the chance. Dokin kara, dokin kara. Ciyaman ɗin APC a Lagos, bayan ya sha zanga-zanga da ƙyar polisawa suka karɓe shi ya tafi, wani sai da ya rankwashe shi ya zuba mai mari, kuma ya ce mai ole ole. Yanzu ka kalli abin da ake nema, gwamnatin Najeriya abin da take nema a wajen Mele Kyari, 150 billion US dollar, equivalent to 230 trillion naira. In ka shekara, in kullum, duk shekara kullum kullum za ka kashe naira biliyan 1 na naira, sai ka shekara 600 a duniya ba kuɗin bai ƙare ba. Kullum ka kashe naira biliyan 1 sai ka shekara 600 a duniya, saboda 200 ake nema and 50 trillion naira, 150 billion US dollar a gurin institution guda ɗaya. Budget ɗin Najeriya na shekara 4 ko 5 wanda za a yi mata aiki kuma sai an ga aikin. In aka ɗauki rabin kuɗin aka ɗora shi akan wutar NEPA, ba za a ƙara matsalan wuta a Najeriya ba. But a single handed somebody ya ɗauki kuɗin. Adams Oshiomhole ya ce a kawo shi a mace ko a raye. Saboda ta ina hankalinka zai iya picking wannan abin? Kuma waɗanda suka aikata wannan bala'in 'yan arewa, look at halin da muke ciki a arewa. Ka duba halin da muke ciki a arewa. Ka duba refinery na Kaduna, ka je ka kalle ta. Refinery na Kaduna, production ɗin da take yi, tana fitar da kaya guda 26. Za a fitar da kalanzir, za a fitar da mai, za a fitar da diesel, za a fitar da kwalta, za a fitar, za a fitar, za a fitar. Sai an fitar da kaya a jikin crude oil guda 26. 26 production take iya yi. Wannan best refinery in West Africa. KRPC, Kaduna State Refinery. Warri production shida kawai take iya yi. Port Harcourt production nawa take iya yi? Biyar. Amma Koreans ɗin da aka kawo wannan, wanda shugaban ƙasa ya inviting, wanda za su zo su yi rehabilitation ɗin refineries ɗin can, aka ƙara awarding ɗinsu. Bayan Buhari ya yi awarding ɗinsu, sun ci 70%, yanzu an ci 50 to 40 to 60% a Port Harcourt, a Enugu, a Port Harcourt, sorry. Kaduna State har yanzu ba a 20% ba. Abinda suke so su mai da Kaduna depot. Kuma 'yan arewa mu suna gani, kuma da su aka haɗa baki aka ci mutuncin. Ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya isa, ba mu yafe ba. Allah ya isa, ba mu yafe ba. A gabanku aka kashe mana kamfanoni su textile, a gabanku aka kashe eye center, yanzu ya zama kaman clinic, manyan injinonin da su Babangida suka sa. A gabanku, yau a gabanku gashi an zo an raba makarantar Wudil, a gabanku gashi kuna gani depot na Zaria an ɗibe ta za a kai ta, an raba ta, kuna gani.
Kuna gani. Makarantun da suke yankin ku na gwamnati ba ta kai makarantun da suke yankin su kyau ba ko da miskala azzara. I have been there, I know it, that I have seen the school, I have visited many of their schools and I have seen what they are giving to the children. But look at what you are giving to our children. Duk al'umman da aka batta da jahilci, dole za a samu ta'addanci a cikinta. Dole ne, dole ne. Saboda an ɗora mu akan dokin kara. Mun kasance shugabannin mu jani talau, mun kasance malaman mu jani talau, mun kasance su sarakunan mu jani talau, mun kasance attajiran mu jani talau, talakawan sun kasance su ma menene jani talau, saboda an ɗora su akan dokin kara. Gudu kake ci amma da ƙafafuwanka. Yawa gari yawa. Da me za mu iya ɗauka, da me za mu iya magana? Ba mu da dama. Very the Dark Man, ka duba ka gani, shi kaɗai ya je ya confronting. Ba wasu mawaƙa da suka tsaya suka ce bari su fito, ba wasu influencers, ba mu da wani freedom fighter ko wani human rights activist a cikinmu a arewa wanda zai iya jagoranta matasa su bi shi ba tare da sun ɗauki kayan kowa ko sun nuna cewa sun tsaya tsayin daka. Da ka fito za a ce a rabu da shi, ina ga bai so ya raye ni. Kullum muna tsoron za mu ba za mu. To gashi kana gani, baka mutum ba ake zina da matar wani, baka mutum ba ake zina da ‘yar wani, baka mutum ba kana gani aka kashe wani a waya aka ɗauka aka nuna ma duniya, saboda an tambayi su ba da kuɗi ba su ba da. Yau dukkan manoman da suka zagaya arewa, in suna da kuɗi jiya an karya su. In za ka yi noma ma sai ka ba da haraji, in ma ka fara ba da harajin ma a saki shanu su cinye amfanin. Arewacin Najeriya. Wallahi, wallahi ba mu muke ji ba. Ni wallahi ba na jin kai, ina jin ƙannenmu na ƙasa da 'ya'yanmu da muka haifa. Ina jin a ce unguwa kamar unguwarmu da tafi shekara 200 an ɗauke musu wuta yau sama da kwana 10, aka ƙara ɗaukewa sama da kwana 10. Ba wasu kafan yaɗa labarai da suka fito ko kamfanin suka lallashi mutane, ku yi haƙuri ga dalili. Babu. Saboda an ɗauki kamfanin an siyar ma da 'yan Najeriya, kuma da aka siyar musu sai ya kasance dole su matsa maka ka biya kuɗin duhu. Biyan kuɗin duhu ake a Najeriya saboda babu wutar lantarki. Babu. Duk duniya ba inda za a yi haka sai wannan ƙasa. Transformer ku in ya riga ya bindiga, ku za ku haɗa kuɗi ku siya. Kuma wai suna ikirarin cewa su kamfani ne saboda black mentality. Kuma kuna biyan kuɗin haya, in wayan ku ya tsinke ku za ku biya. Ku ne dai. Talaka bayi da wuta, talaka bayi da asibiti, talaka bayi da titi, talaka bayi da abinci, talaka abin da yake nema gwamnati ta mai ya zauna lafiya kada a kashe shi. An bi shi gida, an harbe shi, an kwashe mishi 'ya'ya, an ɗauke matarsa, an bi shi wajen ibada, an kashe shi, yana maulidi an jefa mishi bom. Amma duk da haka ba ku tsira ba. To yanzu ina Najeriya, me za ka iya nunawa? What are you, menene future ka a ƙasa? Menene? Allah ka mana, ba dan halin mu ba, amma abubuwa mabambanta sun riga sun kai maƙuran tikewa. Kuma dama dan cewa arewa ba za su farka daga baccin da suke yi ba, to kasa za ta haɗiye su. Don har ta ci dunduniyar sahu ta kai kan ƙorin ƙafa. Kuma in ba kun yi sa'an gaske ba, an tafi kenan. Sai dai Allah ya fitar da mu. Allah muke roƙo ya ba mu mafita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a lada. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.